Rundunar Sojin Saman Najeriya NAF ta kai wa 'yan ta'adda farmaki a jihar Borno a ranakun 5 da 6 ga watan Yunin 2025. An kai harin ne a daidai lokacin da ake zargin 'yan ta'addan na shirin kawo cikas ga shagulgulan sallah a arewa maso gabashin Najeriya. A yayin farmakin an kashe 'yan ta'adda da dama tare da lalata sansanoni da cibiyoyin ajiyar kayayyakinsu a yankin Tumbumma da Ciraliya. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Rundunar Sojin Saman Najeriya NAF ta kai jerin hare-haren sama a jihar Borno domin daƙile wani shiri na 'yan ta'adda da ke ƙoƙarin kawo cikas ga bikin babbar sallah. Hare-haren da aka ƙaddamar a ranakun 5 da 6 ga watan Yunin 2025 sun mayar da hankali ne kan maɓoyar Boko Haram a Tumbumma Baba da Ciraliya a jihar Borno. Rundunar Sojin Saman Najeriya ce ta sanar da nasarar da ta samu a wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X a ranar Asabar. Wannan dai na zuwa ne bayan samun sahihan bayanan sirri da suka tabbatar da inda 'yan ta'addan ke ɓuya da ajiye kayayyakinsu da kuma tsara hare-hare. Sojoji sun kashe 'yan Boko Haram a Borno. Rundunar sojojin ta ce hare-haren sun biyo bayan bayanan leƙen asiri ne da suka nuna cewa 'yan ta'addan na amfani da wuraren da aka kai harin wajen ajiye kayayyakinsu da makamai da shirya dabarun farmaki. An bayyana cewa jiragen yaƙin sun yi ruwan bama-bamai kai tsaye kan sansanonin, inda suka tarwatsa shirin da Boko Haram ke yi domin hana zaman lafiya yayin bikin sallah. An lalata sansanoni da kayan Boko Haram. Bayanai daga fannin tantance barnar da aka yi sun nuna cewa an kashe 'yan ta'adda da dama a harin tare da lalata manyan kayayyakinsu na sufuri. Hare-haren sun kuma shafi wuraren da ake zargi ana amfani da shi wajen shirya dabarun ta'addanci da isar da saƙonni tsakanin ɓangarorin 'yan ta'adda. Sojin sama na sadaukarwa ga tsaron ƙasa. A cewar sanarwar da daraktan hulɗa da jama'a na NAF, Ehimen Ejodame, ya fitar, matakin ya nuna yadda sojojin sama ke da ƙwazo da sadaukarwa wajen kare rayukan fararen hula. Ejodame ya ƙara da cewa farmakin ya ƙara fito da ƙoƙarin dakarun soji na tabbatar da tsaron ƙasa. Sanarwar ta ƙara da cewa nasarar harin ta sake bayyana wa duniya irin ƙoƙarin rundunar sojin wajen wanzar da zaman lafiya da rushe hanyar sadarwa da sufuri na 'yan ta'adda.